أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda na shaida muku, tun da muka zo wannan ƙasa za mu ta kawo muku ababe kala-kala wanda za su gamsar da ku kuma su ilmantar da ku, domin masu zuwa wannan ƙasa ta Saudiya, idan mutum zai zo ya taho kanshi a buɗe, ko bai taɓa zuwa bayan Allah da in ya ci gaba da kallon Tilawa TV, za mu kawo muku duk yadda tsarin nan yake da kuma yadda abin ya canza. Yau kuma na yi wani babban kamu, wato baba ne gashi kusa da ni.
Baba Madina.
Baba Madina kenan. Baba Madina, ikon Allah.
Baba Madina.
Wato wannan ba Allah da kuke gani, ba zan ce komai ba. Durowar mu kasan nan, wallahi ni na san abin da ya yi, kuma ni na san abin da ma yake yi. Wato ko baka jin bihim, ko baka jin komai, baka jin turanci, baka jin larabci, in ka samu Baba Madina a Madina, duk inda kake so, insha Allah, ko me kake so, wannan bawan Allah wallahi zai maka. Saboda haka mutum ne ba ƙarami ba. Abin da yasa na gayyaci Baba Madina, duk da dai za ku ji sunan shi daga bakin shi, kuma shi ma ku san matsayinsa da abin da yake a nan. Alafashi sai mu dora. Assalamu alaikum
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Baba, ina gajiya?
Ba gajiya.
Mun same ku lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya muka same ku kuma ya al'umma?
Alhamdulillah.
To Allah ya mana jagora.
Amin amin.
To ga Tilawa TV ta biyo ku har gida, kuma masu sauraro za su so su san sunanka da kuma wane ne kai a Madina.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni dai sunana Baba Madina.
Na'am.
Waɗanda mutane suka fi sani.
Na'am.
Waɗanda yake mun yi shekaru da dama muna nan Madina tare da iyalinmu.
Allahu akbar.
Muna nan alhamdulillah.
Allah ya ƙara sutura.
Yawwa, Allah ya amin amin. To muna Madina.
Na'am.
Kuma ayyukana shine taimakawa alhazai da mutanen da suka zo umara. To wannan shine aikina. Da kuma duk wani ɗan Najeriya waɗanda yake a nan. A nan dai, a nan Madina.
Na'am.
To kowane abubuwa da i shiga na wani na farin ciki ne, za mu je mu taya shi farin ciki.
Na'am.
Na Kaman akasin haka, to za mu taya shi, za mu je, za mu shige gaba.
Akasin haka. Ai, mai
Yau za mu shige gaba. Yau tun da ni sakatare ne ni ma na jaliya.
Na'am.
Akwai na mutanen kwamiti na Najeriya.
Na'am.
Yawwa, to in mutum Allah ya yi masa rasuwa a nan, to ni ne wanda zan shige gaba. In Allah yadda a binne shi a Bakiya.
Allahu akbar.
Insha Allah.
Allahu akbar.
In Allah yadda.
To Allah ya albarka.
Amin, amin.
Allah ya rayuwa albarka.
Amin amin.
Abin da yasa na ce yau mu tattauna da kai, kwatsam, duk da dai mun san tsare-tsaren, to amma ban san wannan tsarin ba.
Na'am.
Ni da ɗan uwana mun saki, mun ɗauki da duma za mu tafi, za mu je ziyara. Mun je ziyara kawai sai aka tare mu aka ce ai ba za ku je ku yi ziyara ba a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ce to wannan bayanin ba inda zan same shi sai wajen baba. Me yake faruwa?
Abin da yake faruwa saboda wannan corona, to yanzu Saudiya sun kawo tsari.
Na'am.
Dole sai mutum an killace shi.
Kamar yadda muka ji.
Kamar yadda ya kuwa kwana 3, kwana 2, an zo kuma an yi test. In aka yi test kuma sakamako ya fito, to sannan za su tsaro wani kamar kai, wani dan wani, yawwa, ya yi pass.
Na'am. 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 Na'am.
Shi kenan, to za a ba shi dama.
Na'am.
Mu ne mu kuma mu za mu jagorantaka, mu je mu kai mutum rauda.
Na'am. Na'am.
In ya shiga rauda, yawwa, aka yi sallah, mutum ya yi addu'o'insa, suna ba da minti 10.
Na'am. Na'am.
Yawwa, to ana gamawa kuma sai su buɗe wa mutum wajen ziyara.
Na'am.
Su kuma nan kuma ka shiga ka ziyarci fiyayyen bawan Allah Muhammadu Rasulullah
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, to shi kenan. To wannan shine tsari wanda aka kawo.
Na'am, wato Na'am, wato in na fahimta, wannan gwaji da za a yi idan ya fito shi ne pass ɗinka na zuwa ziyara.
Yawwa, Na'am. Eh, shine pass ɗinka na zuwa ziyara.
To
Ba kamar da ba a tafi
a je a abin nan.
Kuma ƙila abin ma ya fi tsari yanzu tunda ba yawa.
Sosai kuwa. Sai ma ka je ai, sai an buɗe ka, sai ka je za ka ga tsarin.
Allahu akbar. Allahu Allahu akbar.
Za ka ce eh to lallai gwanda da aka yi wannan.
Allahu akbar.
Eh, saboda mutane da yawa wanda muka je da su suka ce wallahi gwanda ma ashe wannan din ma ya fi, eh.
Allah. Ya fi. Wancan ana cutureniya.
Yawwa, eh, wancan ana turereniya, ana menene, kuma ba a so, kuma waje ne na ladabi.
Na ladabi. Ƙwarai kuwa, saboda wanda yake wurin.
Na ladabi. Yawwa, wanda yake wajen Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Rasulullahi sallallahu alaihi. To masu kallon mu da sauraron mu, kun dai ji wannan bayanin. Kuma wallahi wannan bayanin ya ƙara natsar da ni. Kawai babban addu'a na shine a wannan sauran kwanakin da muka yi, ina roƙon Allah ya ara min rara guda biyu. Allah ya ara min cikin ranaku guda biyu. Ina tawassuli da kyawawan ayyuka wanda Allah ka karɓa da zumunci da na yi. Allah in ka ƙaddarci zan mutu a cikin wannan 'yan sakonnin, Allah ka ƙara mu kwana 2 in ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine tsari wanda kuka ji daga wajen baba na ziyara, domin shi ma yana da kyau ku sani.
Alaihi salatu wasallam.
Dan mutum ya zo ya tafi masallaci ko ya kaza ya ga ba a bar shi ba, tsarin da suka fito da shi kenan, kuma ka bi tsari a matsayinka na bako, kai bako ne. To in ka zo kuma kun san mutanen da yadda suke karrama baki, to ya kamata in suka kawo tsari sai a bi.
Sosai kuwa.
Abu na gaba, yaya tsari yake kuma yanzu musamman na dan na san da za a tafi, in aka zo za a ce za a je Quba, za a tafi Uhud, za a yi kaza. To shi ma yanzu yaya a group ake tafiya ko kawai in mun an dawo kowa zai ɗauki tasi ya tafi?
Shi eh. Eh, yawwa, to shi ma wannan da kamar yadda ake tafiya a group ɗin. To saboda abun nan cewa ana son the distance, social distance.
Distance, social distance. Mm.
Yawwa, to yanzu sai dai mota ƙarama mutum ya ɗauka, in mai cin mutum huɗu ce, yawwa, to za a ɗauki mutum uku.
Mm. Na'am, na'am, na'am.
Yawwa, yawwa, in mai cin mutum bakwai ce, to za a ɗauki mutum huɗu, huɗu, huɗu.
Mm. Mm. Huɗu kenan. Eh, na'am.
Yawwa, to shine abin da suka kawo tsari kenan.
Na'am. Na'am.
Eh, za a je Quba, za a je Kiblateni, za a je masjidin Saba'a Masajid, yawwa, za a je kuma Sayyidina Hamza Old.
Mm. Na'am. Na'am. Oh, na'am.
Eh, za a je duk za a ziyarce su insha Allah.
To abin da nake so mu ƙara ganewa, shi wannan tafiya da za a yi din a tsarin ku ne za mu bi ko a kowa kamar ni zan je in shiga tasi in tafi?
Eh, to akwai tsari.
Mm.
Ka san su alhazai, ko ba haka ba, in mutum ya zo yana ganin cewa a ai ni na riga na yi wani abin nan.
Mm. Mm. Mm.
To amma ko ba haka ba, in muka baka tsari ka bi shi, to za ka ce eh to lallai da wani abin yayi.
Mm. Abin ya yi. Mm.
Yawwa, amma waɗansu zai gani a to ni ya za ka ringa control ɗina. Ya zai eh ni na zo ni na zo ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ko ba haka ba.
Eh, ni na zo ba sau ɗaya ba sau biyu ba kawai. Eh, na'am. Kuma sai wani abu ya fita ka tafi can wanda ya faru da shi sai ka je yana ina kuke, ina su baba Madina.
To sai kuma mutum wani abu ya fita. Eh, ƙwarai kuwa, sosai kuwa, sosai daga gani, eh to shine.
To wannan shine tsari, wannan ya kamata.
Eh, eh.
Wallahi duk abin da aka ce sharaɗi tsari, in dai ba ya kauce ma tsari na Islam ba, ka bi shi ka zauna lafiya.
Mm,
Yanzu wannan point ɗin kawai da za mu ɗauka na baba guda ɗaya.
ƙwarai kuwa, yawwa. Mm,
Tsari ne wanda ba a ce dole ba, amma dai ana son duk al'ummar da ta samu kanta a haɗe za ta ci gaba.
za ta shiga ƙwarai kuwa.
Yanzu ko a cikin harkar tafiya, manzon Allah sallallahu ya kawo tsari na yadda za ku yi traveling, wato tafiya.
Mai Tafiya.
Kuma a cikin tafiyar nan da za ku yi ya ku shugabantar da wani daga cikin ku.
Cewa ku naɗa shugaba. Mm,
Yanzu misali na zo umara, na zo aikin hajji, na yi kaza, na yi kaza, kawai shikenan na san hanya, bari in ɗauki jakata in tafi ziyara, a je kwatsam wani abu ya je ya faru.
sosai kuwa.
In ka dawo wa za ka tambaya?
Wannan an yi ƙwarai ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Wa za ka ce? Dole dai su da suka kawo tsarin a tafi su ɗin za ka dawo ma.
Zan ka akwai misali.
To me aka ce kam a yi kar a soma.
Mm. Eh, kam rayu kwanda to kar a soma.
Wannan shine abin da kuka ji.
Ƙwarai kuwa, wannan shine, wannan shine.
In kuma akwai wani abu da ban tambaye ka ba wanda al'umma kuma za su so su ji, kana iya mana bayani.
Mm. Yawwa, a kaman bayani, kamar yanzu mutum ɗin nan ya ce a ni menene kaza kaza.
Mm. Mm. Mm.
To ka gani akwai irin wannan ya faru kamar yadda ka kawo cewa shi yana ganin ai wai shi zuwansa menene 40 zuwa na 50 zuwa na mene gashi nan dai, ko ba haka ba?
No. No. Mm. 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 Na gane.
Yawwa, yawwa, ni na riga na waye na yi menene, yawwa, bara in tafi.
Eh. Na waye yanzu ba inda za a gaya mu. Mm.
To yana zuwa akwai abin da ya faru. Sai shi yana ganin da wani abu, sai gashi an bugo mana, an bugo mun waya, an bugo mana waya.
Mm. Mm. To.
To ga alhajin ku kaza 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 kaza.
Ga shi abu da ya faru.
Eh, yaya aka yi haka? Ka gani?
Subhanallah.
To muka je dai muka fitar da kanmu muka ce to ai gashi ga to inda yayi. Sai ya ce a yaya ba za ka ringa bin tsari ba.
Tsari ba.
Ka biyo tsari, in ka biyo tsari shi kenan.
Da wannan abin da ya faru kaga za a samu taimakon gaggawa ga 'yan uwanka.
Ko ba haka ba? Da eh to za a samu taimakon gaggawa da wani abu. To da kansa ya zo wallahi na ce dan Allah dan annabi wallahi na saba. Ku yi haƙuri.
Allahu akbar.
Ka gani to shi ne wannan.
Allahu akbar. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kun Kun dai ji yanda abubuwan suke tafiya, kuma muka makan mu adalci, wani abu ne wanda tsari ne na ci gaba gaba ɗaya, wanda kuma bin shi shine zaman lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya anshi umar duk wanda ya zo nan, ba ma 'yan Najeriya ba, duk duniya. Mu babban buƙatar mu Allah shi karɓa mana aikin da muke yi. Kuma 'yan uwa duk inda kuke a duniya, mun gaya muku, in dai za ku ci gaba da bibiyar Tilawa, insha Allahu daga nan Madina har Makka har mu koma, za mu kawo muku shirye-shirye ta yadda kai zai ƙara buɗuwa domin canje-canje da aka samu a irin umarar da muka tsinci kanmu akan wannan bala'i da ya afko mana na wannan ciwo duk duniya wanda kowa ya sani. Muna roƙon Allah dan tsarkin sunayensa ya cire mana wannan wato annoba, ya wurgar da ita baya-baya. Ubangiji Allah ya kashe ta ma gaba ɗaya, ya murkushe ta gaba ɗaya. Allah kar ka ƙara nuna mana wannan lokaci na wannan na ita wannan corona. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa mana ibadan mu kuma ya wato anshe mu muna masu imani. Baba Madina.
Na'am.
To nan zan baka.
To nagode.
Allah ya saka.
Nagode, Allah ya saka da alheri.
Mun gode sosai.
Allah ya saka da alheri.
Abubuwa da za mu tuntube ku.
akwai Tilawa To shikenan.
Insha
Tuntube mu in Allah ya yarda. Insha Allah.
To madalla.
Allah ya saka da alheri. Mun gode ga TV Tilawa.
Na'am, to
Allah ya saka da alheri. Ne muku fatan alkhairi.
To masha
A koda yaushe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.